Faruwa a taƙaice, amma dai in Allah so bayanai za su biyo baya. Kuna fahimta? Me ke faruwa shine zalunci da ake son awa wannan ƙasa. Kun san na daɗe ina faɗin cewa akwai 'yan siyasa da suke son sai sun wasu Bello Turji mahita, sai sun wasu Ado Aleru mahita, sai sun wasu Dogo Gyaɗe mahita. Ta bayyana ko bata bayyana ba? Ta bayyana ko bata bayyana ba? To ya kamata ku sani cewa mu sa waɗannan mutanen cikin addu'a. Duk wanda ka son sai an wasu Bello Turji mahita, muna roƙon Allah shi kama shi tun nan duniya ya gwada mu mutane shi. Muna roƙon Allah ya isan mu daga duk wanda ka son sai yawa 'yan ta'adda mahita. Ya ku al'umma, ya kamata ku sani maganar sulhu da ake magana arewacin Najeriya ƙarya ce, yaudara ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a saran mumini so biyu a cikin rame guda. Ba a saran mumini so biyu a cikin rame guda. An yi sulhu ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, dukkaninsu suna walwalewa. Kuma waɗannan manyan 'yan ta'adda, Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gyaɗe, waɗannan ba waɗanda ake son awa mahita kamar su. Kuma kowanensu yana da runduna ƙarƙashi ne sama da mutum 500, kowane riƙe da AK-47. Wai ka ce za ka yi sulhu da su, kuma wai ka basu su koma da bindigogin su daji. Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ku ɗauki misali da Ado Aleru, haka wasu 'yan siyasa sun kai rufa-rufa, sun ka naɗa mai sarauta, duk duniya ta gani, sun ka kare wannan da cewa ai sulhu na aka son a yi da shi don ya bar kashin mutane ba.
Da bayan an naɗa shi, daga nan kuma za a gayyato a shi jawabinsa a wurin wannan taro. Da haka ku
Bayan duk an ƙare wannan, ya ɗauki bindigogi ne da yara ne sun ka koma daji, ya ci gaba da kashe mutane. Shekarar da ta wuce aka koma kirawo shi, aka zo da shi cikin Katsina, ya zo da 'yan ta'adda sama da mutum 300, kowane ɗauki da AK-47 rataye. An ka zo an ka zauna tare da rundunar sojojin Najeriya, sun ka faɗi ko da ofis ɗin wa suke, an ka yi zama da shi da cewa an yi sulhu, an ka ƙare haka, sun ka rataye bindigoginsu sun hakoma daji.
Hello, hello Sunusi. Da Allah ina son kana ji. Ka biyo bakin hanya duka ka gaya ma mutane cewa da Allah ga Fulani nan za su zo su wuce, ba ruwan kowa da su. An yi magana ne, yanzu za su zo wucewa kawai za su yi. Ka gane, abu bakin hanyar nan, kar wanda ya ce wani abu, ga su nan wucewa kawai za su yi. Da Allah abi, ga su nan za su taho yanzu, da Allah. Abi a gaya ma mutane. Eh. Yawa.
Kai jigiya ka ce duk mai suna. Yawa, eh. Duk wanda aka ɗauka ku gaya mana, za mu sa sai a sake su.
Za mu yi ƙoƙari a haɗa su.
Za a rubuto sunayen a kawo. Yawwa, to ka je.
Dibi, ku rubuto da na mutanen tsoro da duk wanda kuka sani a kewayen nan.
Yanzu sai gashi satin da ya wuce wai an koma dawo mana da Ado Aleru. Don Allah, waɗannan mutane sun rena mutanen arewa ko ba su rena ba? Wai sai gashi an sake dawowa da shi tare da 'yan ta'adda rataye da bindigoginsu, wai suna gaisawa da sojojin Najeriya, wai mai gida, mai gida. So
Duk hanyar da za a bi a soke sunan mu 'yan ta'adda, amma inda ba a soke wannan sunan ba, to za mu tabbata a 'yan ta'adda. A san wannan. Don kuma unna hita ka isko wani wuri ka ce man ɗan ta'adda, kuma an zanna lahiya uban yadda aka haife ka. Yawwa, to tsakani da Allah da Allah a taimaka mana don girman Allah, duk wanda ke da haƙƙi faɗa ma gwamnati, to wannan suna a soke. Kun dai ana so a zauna lahiya, amma duk wanda ka je ko mai unguwa ne kai mu'amala da shi, sai a dawo a ce ai yan ta'adda tare da yan ta'adda, sai a je ko a kashe shi ko a kame shi. Saboda haka, don Allah don Annabi, an yi abubuwa Ba su kirguwa don ban iya fassara su. In zan fara daga nan, wanda sai mu kai wayewar gari. Don duk inda aka hito, tare da ni aka fara, tare da ni aka gina wannan abu, tare da ni kuma har yanzu ake. Kaga ba abin da ban sani ba ciki da waje. Tsakani da Allah, duk wani yaro wanda za ka ji sunan shi, ko matacce ko kuma wanda ke raye, to tsakani da Allah ƙarƙashin mu kowane ne. Duk wanda za ka ji nan sunan shi ne.
Kai abokina, ina ka shiga wai? Wai kai haka kai bani. Allah wani kar ka damu, ka san bari za mu haɗe kasuwa.
Ra a waylitoto, ra a waylitoto, ra a waylitoto.
Ku sani wasu sun ka samu mukami cikin gwamnatin tunda suna Hillani, ba su yarda a yaƙi Hillani ba. To tunda ba ku son a yaƙe su, ku faɗa musu su bar kashin ƴan uwanmu. Shi yasa nika cewa wallahi duk wanda a arewacin Najeriya bindiga ta hi mota muhimmanci gare. Shi yasa kun ga wasu gwamnoni kamar gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara, gwamnan Sokoto sun ja daga, sun ce ba su yarda da sulhu ba. Ƙarshe an ka zo an ka ci su da barazana. Don haka shi gwamnan Katsina an ci shi da, shi ma gwamnan Sokoto an ci shi da barazana. To wallahi insha Allahu, insha Allahu Allah yana tare da talaka. Insha Allahu Allah yana tare da talaka. Babu lokaci da na bijiro muku da abubuwa waɗanda annan dunkule. Turuzzan birni suna nan wallahi suna wa turuzzan daji aiki, sai sun yi musu mahita, kuma da ikon Allah da izinin Allah ba za su yi nasara ba. Mu abin da mun ka ce, in sulhu za a yi da gaske, ɗan ta'adda ya taho, mutum nawa a gare ka? Ya ce misali yana da mutum 200 ko mutum 300, su zo da bindigoginsu, a zauna a yi magana, su ba da bindigoginsu, gwamnati ta gina wani camp da za a tara waɗannan 'yan ta'adda, a haɗa su da malamai su rinka tattaunawa da su, suna goge musu wancan tunani da a gare su. Amma ka tara ɗan ta'adda sama da 200 riƙe da makami, wai ka yi maganar iska da shi, ka sake bari ne ya koma daji, ka faɗa min mai kama mutum ya riƙe shi ya ce a ba da naira miliyan 50, wai ka kire shi ka ce mai ya bar wannan abin amma ya riƙe bindiga ta daji. Don Allah ka ci amanar mutane ko baka ci amanar mutane ba? To yaudara ta. Kuma wallahi 'yan siyasa su ka sponsoring ɗin harkar sulhu da kun ka gani. Su sun sani, su waɗanda a jagororin waɗanda annan suna kulle-kulle ƙarƙashin ƙasa, su sun san, Murtala Bello ya sani. Amma abin da muka cewa, muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu cikin zaluntar muna roƙon Allah ya kare shi. Duk wanda adda hannu wurin zaluntar muna roƙon Allah ya kare shi. Ni na san cewa mai hankali dai ba zai zo ma mutanen Katsina ko mutanen Zamfara ko mutanen gabacin Sokoto ba da cewa wai ya zaɓan musu Bola Tinubu, in ya dawo zai gyara. A'a, in ma za a kawo talla ce, to ku so musu hullar kwano. Don ko zo ma mutanen gabacin Sokoto tallar Bola Tinubu, ba abin da ka hana su bashi kashi. Ku bari in baku misali. Wallahi ba mai zuwa ya kwankwasa ma gida ya kama uwarka, ya yi raping ɗinta, ya bidiyo ya tura ma duniya, ya ce sai an bashi miliyan kaza ka ba da kuɗin kuma ya kashe ta. Wai wani ɗan siyasa ya kire shi ya ce mai wai taho, mu abin da muka so a zauna lahiya, amma ka wai ya koma da makami ne. Don Allah sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Yanzu ku
Suka tai da mu dajin, abin da duk suka ga dama haka suke yi mamu wulakanci. Dan wani na kallon wani sai ya zo ya abin da ya ga dama da mutum, saboda ba namiji ɗaya ba, ba biyu ba, kowa so yake sai ya yi son ran shi. Ga bugu, ga wulakanci. Ke kuma baki da ikon cewa, wani ma na riƙe da bindiga, idan baki yarda ba za a kashe ki. Muna ta kuka da hawaye, ba mai ceto sai Allah. Sai da suka ga dama suka ce a ba su
Ɗauki misali sarkin Gobir, ɗanai tare an haka masu, ya ga waɗanda sun haka ma sarkin Gobir, ya ga wanda an haka shi uba ne kashin walakanci. Yanzu jibi wani na kawo ƴan ta'addar da sun haka shi sarkin Gobir, ya ce ma wai ɗan ɗan sarkin Gobir wai ya yahe musu su koma daji. Tsakaninku da Allah an shirya gaskiya? Saboda haka mu abin da muka kira ga gwamnonin arewa, ku ji tsoron Allah. Cewa dai wannan rayuwa mai karewa ta, in gwamna kake wallahi an yi gwamnoni gabaninka. In shugaban ƙasa haka an yi shugabannin ƙasashe gabaninka. Muna roƙon Allah turuzzan birni duk inda suke muna roƙon.